Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد قائد الغر المحجلين. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Addinin musulunci ya ainihin wato daidaita tsakanin ma'aurata biyu, ya daidaita tsakanin ɗa namiji da ya mace, ya daidaita tsakanin bawa namiji da bawa mace, baiwa mace, a cikin wannan sifofi da Allah ya ce innamal muslimuna wal muslimat, haka zuwa ƙarshen wancan sura aya da makaranta. Sannan magabata na ƙwarai ba su gushe ba suna kan irin wannan tsari na tarbiyyar 'ya'yansu maza da mata da bayinsu maza da mata a cikin yawancin al'amuransu. Na haka ne Allah ta'ala ya ce wa'adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbaru dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah ya ce yayi wa maza mu'minai da mata mu'minai alkawarin wata aljanna, wasu aljannoni, wasu hakanan wasu aljannoni wanda suke akwai ƙoramai suna tafiya ta ƙarƙashinsu, suna masu zama a wannan gurin har abada. Allahu akbar. Da guraren zama masu kyau a wannan aljanna da yardar Allah shine yafi komai kuma daɗi a wajen 'yan aljanna. Allah ya ce zalika huwal fawzu al'azim, wannan shine rabo mai girman gaske. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana wannan ayar, domin dama suna tana fassara ayoyin Alqur'ani ne, domin ita ma daga Allah take. Annabi ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta azumci sallolinta biyar, ta sallaci sallolinta biyar, wa samat shahraha, ta azumci ainihin wato watan ta na Ramadan, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, wa ata'at zawjaha, ta yi mijinta biyayya, qila laha, sai a ce mata udkhilil jannata min ayyi abwabil min ayyi abwab shi'ti, ki shiga aljanna ta kowace ƙofar kika dama shiga. Allahu akbar. Wannan hadisi shi ma ingantacce, yana da daraja ta hasan, wanda mai neman ƙari zai neme shi a littafin na Majma'il Zawaid wa Ma'il Fawaid na al-Imam al-Haythami. Wannan hadisi yana bayyana mana matsayin mace da ƙimar mace da ainihin falala da mace take da ita. In ta yi sallar ta biyar, ta yi azuminta, ta kiyaye farjinta, ta yi mijinta biyayya. Bi ma'ana idan ɗaya daga waɗannan sharuɗa suka kauce, to mace tana cikin matsala. Idan ta ƙi sallah ta yi azumi, akwai matsala. In ta yi azumi ta ƙi sallah, akwai matsala. In ta yi azumi ta yi sallah ta ƙi kiyaye farjinta, akwai matsala. In ta yi azumi ta yi sallah ta kiyaye farjinta ba ta yi mijinta biyayya ba, akwai matsala. Na haka ne dole a haɗa wannan abubuwan guda huɗu: sallah, azumi, kiyaye farji, biyayya ga miji. Sai a ce mata me? Shiga aljanna direct entry, babu wani screening, kawai kin an gama miki screening a duniya. Daga cikin abubuwa da ainihin wato addinin musulunci ya ainihin wato yi wa mace, akwai wato abin da wani package na musamman da addinin musulunci ya kawo mata, ya bata shi. Idan namiji zai iya fita ya tafi jihadi misali wajen ɗaukar kalmar Allah, mace ba ta yi wannan ba, zai iya haƙura da zafin rana na gari neman abinci, ita ba za ta fita ta wannan ba. To ita shine aka ce mata ta yi sallarta, ta yi azuminta, ta yi biyayya ga mijinta, ta kiyaye farjinta, sai ta shiga mai aljanna.
Akwai irin rahama da addinin musulunci ya zo da ita. Ko wani mutum ana ce masa ainihin wato Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai wasa ta masa laifi. Me laifin da ta yi shine tana masa kiwo. A cikin dabbobin da take kiwon nan, kawai sai kura ta kama ɗaya. Da kura ta kama, ran sai ɓaci, ya shi ya mata mari. Abin da ya haka sai ji samu damuwa, ya zo ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ce, ya manzon Allah, ni dan adam ne, ina yin samun damuwa kamar yadda mutane suke samun damuwa al'amuransu. To sai dai ni na mari baiwa ta mari, wani abu ya mun tsanani. Ya ce, ya manzon Allah, bana yantar da ita ba. Sai annabi ce, ka zo da ita. Yana zuwa da ita, sai ya ce mata, annabi ya ce mata, ina Allah yake? Ta ce yana sama. Ya ce mata, waye ni? Ta ce kai manzon Allah ne. Sai ya ce, sake ta, yantatta, domin ita mumina ce. Wannan rahama ce da musulunci da yau mace, rahama ce mai girman gaske da musulunci yau mace. Sannan wani yana nuna maka cewa aqida ahlus sunnati wal jama'a ita ce Allah yana sama. Ga wannan baiwa ta tabbatar da haka. Haka ne ya tabbatar mata da imanin ta saboda ta ce me? Allah yana sama. Da haka ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ga cin abin da yake kona masa rai, ya ji wani mutum ya wulaƙanta wani da ainihin wato mahaifiyarsa, ya ce ya dan baka, ko ya dan gurguwa, ko ya dan mai ido ɗaya, ko ya dan gidan ya dan yar ya dan mai ainihin wato ɗingishi, da irin wannan maganganu marasa kyau. Abu Zar haka ta faruwa da shi da wani, sai mai kalle shi ice, kana wulaƙanta shi da wasa, kai ashe mutum ne wanda har yanzu akwai jahiliya tare da kai. Yan uwanku suna nan bayan da Allah ya kaddara suna hannunku. Duk wanda Allah ya saka ba dan uwansa a ƙarƙashin hannunsa, to ya girmama shi, ya karrama shi, ya ciyar da shi abin da ya ci, ya shayar da shi abin da ya sha. Dalili ku shine an ga Abu Dharr ne yana tafe da bawansa, shi ya saka riga irin mai kyau, shi ma ya saka wa bawan nasa irin wannan riga da sauransu mai kyau. Da haka ne addinin musulunci kaga a nan a shahid a nan shine ya ayyara mutum, ya walakanta shi da sunan mahaifiyar da tsarin jinsin mahaifiyarsa. Annabi ya ce kai mutum ne wanda akwai jahiliya. Ka gani yanzu mutane da yawa suna cikin jahiliya kenan. Misali mutum zai ce zai walakanta mutum saboda uwarsa ko saboda asalin kakarsa ko da abu ne na uwarsa. Saboda haka ba daidai ba ne wannan a matsayin musulmi ka walakanta dan uwanka musulmi da ainihin wato shakalin uwarsa ko tsarin uwarsa. Hakanan addinin musulunci saboda girman mace, ko yaƙi aka zo na addini, na kare addini, to ba a yadda a kashe mace ba. Annabi ya taɓa zuwa wani yaƙi, ya ga wace mace an kashe ta, sai ce wannan bata kasance ta ainihin wato yaƙi ba. Da haka ne addinin musulunci bai yadda ba sam sam ainihin wato kashe mace. Ba a yadda ka kashe mace ba, ba a yadda ka wulaƙanta mace ba, ba a yadda ka tozarta mace ba. Saboda me? Addinin musulunci ya riga ya tsara mata rayuwarta ta girmamawa da karramawa. Da haka ne addinin musulunci ya ja hankalinmu ya ainihin wato a karrama mace. Haka na addinin musulunci ya karrama mace, ba kamar yadda a lokacin Yahudawa suke ƙin mace in tana haila ba. Mace in tana haila, namiji zai iya jin daɗi da ita ta komai, illa face jima'i ba za a yi ba. To wasu a wasu tsarin wasu addinan ba a ci, kamar Yahuda misali, ba a cin abinci da ita, za a kai ta can gefe ne haka nan sai ta gama wannan sannan ta da cikin mutane. To addinin musulunci ba haka yi ba. Addinin musulunci ya tsara, ya inganta, ya alkinta, ya karrama, ya nuna cewa za a yi mu'amala da ita komai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana da cikin masallaci kan miƙo kansa wajen Aisha radiyallahu anha ta tsefe masa, ta taje masa kansa. Sannan Annabi Muhammad sallama ya kasance yakan yi haka domin ya kwatanta mana shi ainihin wato mai koya mana ne. Allah ya ce walakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya kasance muku ainihin wato abun koyi mai kyau a rayuwa da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana karɓuwa a wajensa, ya ƙara mana jin ƙayin 'ya'yanmu mata da iyayenmu mata da 'yan uwanmu mata. Su kuma mata Allah ba su ikon biyayya ga ainihin duk wanda yake mazuwansu ne na daga maza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.